A yanzu yanzu wasu kalamai ne waɗanda ake gaya wa shugaban jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, amma bari ku saurare su daga bakin wani ɗan gwagwarmaya. Ku rubuta mana comment section me ra'ayinku akan waɗannan maganganu da wannan ɗan gwagwarmaya yake faɗa. Kafin mu ɓata muku lokaci, bari mu sake muku ku ji faifan bidiyon irin abubuwan da yake faɗa akan Tchiani.
Baba Cani, ikon Allah, ja muka kai mu a tudun na tsira. Tahiya sannu ba ta hana a kai inda an kai ƙudurin a zo, sai dai tahiya sannu suka ce kwana yesa. Amma fa duk da wannan faɗat da Hausawa suka yi, sun sake wata faɗa cewa komi tsawon dare to fa gari dole ne zai waye. Baba Cani, ikon Allah kake, kana tare da Allah, Allah yana tare da kai. Duk abin da ka sa a gabanka, ko an ƙi ko an so, sai ka ga ƙarshen wannan abun in wanda za a ga ƙarshen sana. In na aikatawa ne kuma sai ka aikata shi, an gan shi a ƙasa. Ja muka kai mu, ba mu da fargaba ko ɗarɗar game da duk ƙudurin da ka ɗauka ka kuma zartaswa. Muna tare da kai yau da gobe, ma damat rai da jini yana gudana a cikin jikinmu, insha Allah. Baba Cani, kana tare da Allah, Allah kuma yana tare da kai. Duk wanda yake tare da Allah, Allah kuma yake tare da shi, to duk wanda ya ja da lamarinsa ya sani fa lalle za ya faɗi. Duk wanda yake tare da Allah yake da kuma tsoron Allah a cikin zuciyarsa, to Allah yana sanya sauƙi a cikin dukkan al'amuransa. Tun daga ran 26 ga watan 7 na shekarar 2023, 'yan Nijar ya kamata ku yi makanku hankali, ku yi makanku lura da sanin ya kamata ku sani cewa wannan lamarin na wannan mulkin na General Darme Abdulrahman Tchiani ikon Allah ne, Allah ne ke yinsa. Da haka duk wanda ya ja da ikon Allah, wallahi sunansa ya sashe. Dan Abdulrahman mutum ne mai imani, mutum ne mai taƙawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu maharajan wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. Faɗa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ja muka kai mu babanmu, ba dare ko sahi muna tare da kai insha Allah.
A ku rubuta mana a comment section irin waɗannan kalamai da yake na jinjina da yake gaya wa Baba Tchiani. Me ra'ayinku akan waɗannan kalamai? Shin kuna tare da Baba Tchiani ne akan irin abubuwan da yake gudanarwa a Nijar da kuma kamun ludayin shi na wannan shekara da ya yi akan mulki, ko kuma a'a, yaya kuke ganin abin? Ku rubuta mana a comment section meye ra'ayinku, saboda komai kowa yana da ra'ayin ya tofa albarkacin bakinsa. Ku share saboda waƴanda ba su ji ba su ma su samu su ji, su ma su tofa albarkacin bakinsu akan wannan mulki na Tchiani da yake yi, da kuma irin wannan kiraye-kiraye da kuma ƙarfafa gwiwa da ake yi masa. Me ra'ayinku?